Idan ka ce ɗan fim ne ke ɓata ma 'ya'yanka tarbiyya, ta ina? Yaushe ɗan fim ya zo ya shiga gidanka? Eh? Ya zo ya zauna a gidanka har ya koya 'ya'yanka wani abu, a ina ne? Na biyu, babu abin da ya lalata tarbiyyar al'umma arewa irin waya.
Waya.
Waya. Ka gane? Talauci, ba ka da kuɗi, 'ya'yanku kun haifi yara masu buri. Yarinya misali tana harin waya ta miliyan 2, amma a gidansu babu jakan magi. Ka fahimce ni? Ina za ta je ta samu wannan abun? Ita ta san inda za ta samu. Za ta yi shawara da ɗan fim ne ko abin ta gani? Ina so dan Allah ku 'yan jarida ku yi wani nazari, ka kewaya duk mutumin da ka san yana yin harkar fim, ka je ka dubi ɗansa ko ka dubi 'yarsa, ka kawo min guda ɗaya wacce ka ga lalatacciya ce tarbiyyar 'ya'yan 'yan fim ɗin.
A cikin
Kaga dai ƙarshe in zan yi fim a gaban ɗana ma ina yi, kaga ne kuma gidana ana kallo. Amma ka gaya min a 'ya'yana Yau to ka gaya min a 'ya'yana ko 'ya'yan Ali Nuhu ko 'ya'yan, ka fito da wani ɗa wanda zaka ce gashi tarbiyyarsa lalatacciya ce, ya gagari iyayensa.
Kuma har ya gaje.
Malam, babu abin da ya lalata tarbiyyar 'ya'yan talaka irin talauci.
Ilyas Abdulmumin, da ka zo wannan gaba, akwai batu shi ma da aka daɗe ana yi.
Na'am. Na'am.
Za ka ji ana cewa kuna ba da tarbiyya ko kuna rusa tarbiyya.
Masha Allah.
Ya kake jin irin wannan fassara da ake wa ku 'yan fim?
Wannan son zuciya ne.
San zuciya.
Eh, abin da yasa na ce maka son zuciya, tun zamanin jahiliya, zamanin annabawa ake tarbiyya, ake samun ɓatacciyar tarbiyya, ake aikata duk wani, babu fa wani laifi sabo yanzu da aka kirkira a yanzu. Duk wani laifi da za a kira shi da sunan laifi ana yin sa a can can zamanin, a kansa ne aka dinga sako annabawa don su ganar da al'umma, su faɗi saƙon Ubangiji.
Ba wani ƙirƙirarren.
Babu wani ƙirƙirarren sabon laifi. Ka fahimce ni? Yaya kai malam, let me tell you, idan ka ce dan fim ne ke ɓata ma 'ya'yanka tarbiyya, ta ina? Yaushe dan fim ya zo ya shiga gidanka? Eh? Ya zo ya zauna a gidanka har ya koya 'ya'yanka wani abu, a ina ne? Na ɗaya kenan. Na biyu, kai da ɗanka kake cewa ɗan fim ya ɓata maka tarbiyya, ina so dan Allah ku 'yan jarida ku yi wani nazari, ka kewaya duk mutumin da ka san yana yin harkar fim, ka je ka dubi ɗansa ko ka dubi 'yarsa, ka kawo min guda ɗaya wacce ka ga lalatacciya ce tarbiyyar 'ya'yan 'yan fim ɗin.
A cikin
Kaga dai ƙarshe in zan yi fim a gaban ɗana ma ina yi, kaga ne kuma gidana ana kallo. Amma ka gaya min a 'ya'yana Yau to ka gaya min a 'ya'yana ko 'ya'yan Ali Nuhu ko 'ya'yan, ka fito da wani ɗa wanda zaka ce gashi tarbiyyarsa lalatacciya ce, ya gagari iyayensa.
Kuma har ya gaje.
Malam, babu abin da ya lalata tarbiyyar 'ya'yan talaka irin talauci.
Talauci.
Talauci na ɗaya kenan. Na biyu, babu abin da ya lalata tarbiyyar al'umma arewa irin waya.
Waya.
Waya. Ka gane? Talauci, ba ka da kuɗi, 'ya'yanku kun haifi yara masu buri. Yarinya tana harin mota da waya.
Ko irin rashin ilimi haka.
Ka fahimce ni? Yawwa, ka fahimce ni? Za mu zo wannan gabar. Yarinya misali tana harin waya ta miliyan 2, amma a gidansu babu jakan magi. Ka fahimce ni? Ina za ta je ta samu wannan abun? Ita ta san inda za ta samu. Za ta yi shawara da ɗan fim ne ko abin ta gani? A ina ta gani? Malam, yanzu bari in gaya maka, akwai malamin da ya zo ya hau mumbari, ya zo ya ce yan fim yan luwaɗi, kana ji, fasikai, yan kawalai, mazinata, waye, duka ya faɗa a matsayinsa na malami wanda Ina zuwa.
To haka ne ko ba haka ba ne?
Ai ko haka ne, shari'a ta zo da ya za a yi ka gane abu hakan ne ko ba haka ba. Ba ka isa ka tabbatar ba, domin shari'a ai duk akan doron shari'a muke ciki. Yanzu shi a matsayinsa na malami wanda ya hauye wannan abu, ni a wajena ba malami ba ne.
A wajen ka?
A wajena ba malami ba ne.
Ya sauka daga layi.
Ya sauka daga koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimce ni? Because Annabi baya abu da ka, kuma Annabi duka al'umma nashi ne. Shi ƙoƙari yake wanda ma bai gane bai gane ta cikin ruwan sanyi. Ka gane? Ba kai da zaka hau. Wai ni tambayan ma da nake so in yi har kullun, shin shi malami wa yake naɗa shi ne? Yanda ake naɗa sarakuna ko gwamnoni ko waye, shi ban san shi kawai malami kawai da naje na ɗan karanta littattafai sai in Sai kawai naɗa kaina na zama malami.
Ilyasu Abdulmumin Tantir, kar mu shiga wani abu daban. Waccan magana ta tarbiyya, kuna rusawa ko kuna bayarwa ko kuna
Shi ne na tambaye ka, a ina mutum ya zo ya ce yau ga 'yata 'yan fim ne suka rusa mata? Ka zo ka faɗa, ko ka zo ka ce ga matata ko ga ƙanina ɗan 'yan fim ne suka lalata mai tarbiyya. Me lalata tarbiyya ne, malam? Na gaya maka, talauci shine babban lalata tarbiyya. Shi kansa fim ɗin ma akwai wanda in ba da ban talauci ba, wasu ma ba za su yi.
To kamar ku da ka ce 'ya'yanku ba su a faɗa muku ɗaya daga cikin wanda ɗansa ya falfalce misali. A tsaye kuke akan tarbiyyar 'ya'yan yasa ba a samu ko koya?
Yauwa malam, duk kowa ya san menene tarbiyya. In ka ce tarbiyya, ka kula da yara, aƙida mai kyau, koyarwa mai kyau, karatu, buƙatu na yau da gobe da kuma addu'a, na su ne za su baka tarbiyya.
Duk ka yarda da waɗannan?
Ka fahimce ni? To misali, idan kai kana lalata tarbiyyar yara, kai nakan me yasa ba su lalace ba? Babu wani wanda zai lalata maka tarbiyya, babu shi. Kai za ka gyara tarbiyyar gidanka, walau baka adalci a gidanka, walau baka yi 'ya'yanka adalci, walau kuma a'a ka haifi kwaɗayu.
'Ya'yan.
Eh, ka haifi kwaɗayi wanda su duniya suke nema. Yanzu barin gaya maka, 'yan Hizba suna yin kame, za su zagaya hotel hotel da sauransu. Da Allah ka gaya mun, 'yan fim ake kama a wannan guraren? Duk kaman da 'yan Hizba suke, 'yan fim suke kama? Ka gane, 'ya'yan mutane ko 'yan fim ne suka koya musu? Yanzu faɗan daba tun zamanin Mai Tatsine ake kai, Kano ta gaji faɗan daba. Ɗan fim yake koyar da faɗan daba? Yanzu kidnapping, ɗan fim ne ya koyar da shi? Gaya min, Bafulatanin da yake daji ya ɗau bindiga, ya ɗan fim ne ya koya mai? Kaga dai ƙarshen rashin tarbiyya ka kashe mutum, ko ɗan fim ne ya koya mai? Haka kawai ita arewa, ai wannan abin shi hana arewan ci gaba.